Saba faɗi kawai. Saboda haka yan uwa, ku ci gaba da yin zikiri, kar a daina yin zikiri. Fa laysa wara az-zikr shay'un, bayan zikiri babu komai. Dukkan ɗabi'un ƙwarai suna komawa a cikin zikiri, kuma falalan zikiri baya kidayewa, bai da adadi. Kuma yan uwa, mu sani cewa ɗariƙa ɗin nan, wannan ɗariƙan nan da muke riƙe da ita, ɗariƙar Tijjaniya, wato manufar ɗariƙa shine yin riƙo da Allah. Riƙo da Allah shine manufar ɗariƙa, da barin manta Allah. Barin manta Allah shine manufar ɗariƙa. Kar ka manta da Allah sakan, in ba za ka iya ba kar ka manta da Allah minti, in ba za ka iya ba kar ka manta da Allah awa. In har ɗan ɗariƙa zai iya manta Allah awa guda, to ɗariƙa shi bata amfane shi ba gaskiya. Wannan shine. Sannan ɗariƙa tana raba mutum da bidi'a, tana raba mutum da saban Allah, tana raba mutum da ɓata. In har za ka yi ɗariƙa ka yi bidi'a, ko ka yi ɗariƙa ka yi sabo, ko kuma kana ɗariƙa ka yi ka ɓace, to ai ba ɗariƙa ba. Ita ɗariƙa hanya, tsakiyar hanya shine ɗariƙa. So da haka ba abun mamaki ba ne ɗan ɗariƙa ya yi zunubi, amma ɗan ɗariƙa ba zai yi zunubi ya dawwama a kansa ba, yana zunubin zai tuba. Shi yasa ake tabbatar mana irin abin da ake zuwa da shi a zamani ɗin nan na cewa kar a yi sallah, kar a yi azumi, kar a yi karatun Qur'ani, a yi duk zunubin da aka ga dama. Yana tabbatar mana cewa akwai zagon ƙasan da ake wa ɗariƙa, amma asasin ɗariƙa ba wannan a ciki, babu shi. Ɗariƙa ma'anar shi al-i'tisamu billahi wal imtina'u anil gaflati wal ma'asi wal dalalat, shine ma'ana. A bar saban Allah, a bar bata, a bar bidi'a. Kuma shehunan ɗariƙun baki ɗayansu malamai ne, waliyai ne, sharifai ne, zahidai, wari'ai, taƙiyai. Wallahi babu wani shehin ɗariƙa ƙwaya ɗaya mai kwaɗayin duniya, babu shi. Babu shehin ɗariƙa ƙwaya ɗaya wanda yake jahili. Babu shehin ɗariƙa ƙwaya ɗaya wanda yake ba wali salihi ba. Kuma dukkan su sharifai ne, jikokin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa durqul awliya al atqiya'i qa'idatun nas ila al aliya'i sawa'un intamat ila al jailani aw li Ali shazil rabbani. Wa durqul awliya al atqiya'i, kaga ɗariƙu hanyoyin waliyai masu tsoron Allah, qa'idatun nas ila al aliya'i, tana jan mutane ta kai su madaukakin daraja. Sawa'un duk ɗaya ne, intamat ila al jailani, ko ta danganci zuwa ga Sidi Abdulkadir Jailani, aw li Ali Shazil Rabbani, ko kuma ga Ali Abdul Hasan Shazali wanda yake masanin Allah. Ballantana ɗariƙar Tijaniya. Wa khairu kulli turki bil ijma'i dariquhu aidan bila nizai. Khairu shuyuki dari bil idlaki imamuna Tijani zul akhlaqi. Barzaku kullu arifin wa ussun lahum wa yanbu'u wa shamsu. Wa khairu kulli turki bil ijma'i dariquhu aidan bila nizai. Saboda ka kara ɗauki ɗariƙa wasa ko kuma a mai da ɗariƙa hanyar neman kuɗi kamar yadda muke gani a wannan zamani. Muna da matsaloli iri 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 iri, amma za a yi ta mitin, a yi ta taro, amma ba akan matsalolinmu ba, akan yadda za a karɓi kuɗi a wurin gwamnati. Wallahi ni ban taɓa ganin daƙiƙanci a rayuwa na kamar wannan. Shekaru na bayawa, hankali na bai gama cika ba, amma ban taɓa ganin daƙiƙanci kamar wanda ake yi a wannan zamanin ba gaskiya. Ba mu da makarantu isassu, ba mu da masallatai isassu, matasanmu suna ta wahala wurin neman ilimi, ba tallafi, wasu sun gama karatu ba aikin yi. Gwamnati bata san da zaman mu ba, 'yan siyasa ba ruwansu da mu, masu kuɗi ba sa harka da mu, amma ba za mu yi tunanin yadda za mu yi mu ciyar da kanmu gaba ba, sai dai a ringa tarurruka ana neman kuɗi, ana karɓan kuɗi. Ni dai a rayuwa na ban taɓa ganin daƙiƙanci da ɗamsil basirati wallahi irin wannan ba, ban taɓa gani ba. Yana da kyau matasa ku tashi ku nemi ilimi, domin wannan halin ba mai gyaruwa ba ne a nan kusa kaɗan. Duk mutumin da ya fara shiga irin wannan ƙungiyoyin aka fara ɗan raba kuɗi da shi, ba zai iya bari ba.
Kuma ba zai iya faɗin gaskiya ba. Kuma ana buƙatar matasa masu ilimi yanzu a cikinmu, ilimin na boko da ilimin addini. Kwanan na ai an yi zaɓe, mun ga duk abubuwan da ya faffaru. Mafi yawancin waɗanda suka ci zaɓen nan ‘yan ɗariƙa ne, mafi yawancinsu. In ma mutum ɗariƙa yake ma kunya zai ji ma ya faɗa, saboda ɗan boko da ɗan siyasa zai ji kunyar ya danganta kansa ma da ‘yan ɗariƙa ne, saboda ba zai iya shiga masallacin sai sallah ba. Masallacin ba maganar AC ake ba, fankoki ma sun daina yi. Ba maganar gyara ake nufi ba, fentin ma duk ya tsufa. Irin yadda ka sani duk azumi, kowa ya sani duk azumi masallaci ana gyara su ko ba a gyara su? Masallatan yan dariƙa nawa aka sani wanda aka gyara da azumi? Ko fenti ba sa yi. Fenti wannan ba a yi. Me yasa? Sai a zo masallaci a ce mai ba inji ba mai. In an zo gaya wa mutanen da aka karɓi kuɗin su a masallaci abin da aka tara account, sai ka ji ana maganar 12,000. Mutane sun ci gaba ana maganar 100,000 kaza, miliyan kaza a cikin account, ku kuna maganar 12,000 ne a cikin account ɗin. Me yasa? Matsalar babba ce kuma gyaranta akwai wuya. Kuma wallahi na san akwai wuya, amma na sadaukar da raina kuma na sadaukar da mutunci na. Dama mutuncin ma babu shi, babu wani abu da ya rage wanda ba a ci ba a ciki. Yadda ka san sari na cin katako, haka mutuncin mu a hannun mutane yake. Ko ta ina ma cin sa ake, saboda ka babu wani abin da ya rage a cikin shi, illa kawai abin da ya zama gaskiya a faɗe shi kurum. Ko rai zai ɓaci ko ya daɗi, kuma ni ba na faɗa da kowa wallahi. Amma wallahi ba zan taɓa rayuwa ina numfashi ina kallon ana zalunta almajiran Shehu Tijjani, mutanen da annabi ya ce ka gaya wa almajiranka su daina cutata. Shehu Tijjani ya ce ta ina ake cutata? Ya ce in aka cuci almajirinka ni aka cuta. Ina kallo ba za a cuce su ba wallahi. Wallahi sai na faɗa. Sai dai idan in na faɗa wani abu zai iya faruwa, to sai ya faru. In ma na wucewa ne in wuce kawai, ma haɗa a can. Ni dai na faɗa. Amma ni ban taɓa ganin abu irin wannan ba gaskiya. Mun ci baya sosai, bayan mun fi kowa yawa. Kalli yawan muka gani muna taro, za ka ɗauka kiyashi ne, wanda wasu kiristoci ma cewa suke abin mamaki. Yawan mu ƴan ɗariƙa, yawan mu yana da kyau a ce ma muna da ɗan takara namu wanda mu ne muka tsaye da shi. Amma ba wai maganar ɗan takara ba. Wallahi ina gaya muku yau da a ce ɗan ɗariƙa zai fito yana takara, an san shi muridi ne, kullum yana salatul fati 10,000, an ittifaki ba shakka, ya fito ya zo ana takara, wallahi in bai ba su kuɗi ba ba za su zaɓe shi ba. Maƙiyin ɗariƙa wanda yake so ya hana wazifa, ya hana maulidi, in ya zo zawuyoyi ya raba kuɗi, wallahi za su zaɓe shi. Ni ban taɓa ganin irin wannan ba. Babu jama'ar da za a yi musu haka. Yanzu irin makwabtanmu da sauran musulmi da muke tare da su, ɗan ɗariƙa ko wani abu da zai zo ya ba su su zaɓe shi. Amma mu me yasa muke haka? Ɗan ɗariƙa zai iya fitowa yana neman wani abu, amma ba wanda, saboda bai ba su komai ba. Ko kuma ma in ya raba sai ka ji ana ɗan wacce zawiya ce. Ba ɗariƙa ake kallo, wai ɗan wacce zawiya ce. Idan ba a shiri da shehinsa ba za a zaɓe shi ba. Ta ina? Ku matasa ne har yanzu, mafi yawancin irin abin da yake tafiya ya komo ana koya muku ƙiyayyar junanku da ƙiyayyar shehunai da zagin su, amma ba ku san abin da ke kwance a ƙasa ba. Duk abin mafi yawa abin da kake ji yan ɗarika suna faɗa wurin wa'azinsu, wallahi tallahi wata manufa suke da shi. Amma kai kana lungu kana gefe ba za ka gane ba. In ka ga mukaddamai sun taru ko malamai suna magana suna zagin wani, ka kwantar da hankalinka sosai, kar ka ɗauki abun. Ka je ka raɓi wanda suke zagin su ma ka raɓe su ka gani, ka je gidajen su ka gani, banda firar siyasa da kuɗi me suke. Waɗanda ake zagin ka je ka gani me suke su kuma. Wannan zagin na kawar da hankalin mutane ne kawai, yadda za su yi yaudarar su su ci kuɗin bayan Allah da gangan, kuma su sani inna ma ya'kuluna fi budunihim nara. Billahi allazi la ilaha illa huwa sayaslawna sa'ira ne kawai, ba zan ce ba. A ba zan faɗi wannan ba. Amma inna ma ya'kuluna fi budunihim nar, saboda ƴan ɗariƙa yadda ka san marayu haka suke a yau.
Wallahi yadda ka san mutum ne ubansa ya mutu bai da gata sai kai ya gama yadda da kai kai yaudare shi. Haka yan dariƙa suke. Duk wanda aka ba muƙaddamanci ko shugabanci to ya sani Shehu Tijjani ya kora mar ido yana kallon shi. Shehu Ibrahim ya kora mar ido yana kallon shi. Sai a dinga kawo wasu maganganu na ƙarya na yaudara, ana nuna cewa ai sai a kawo maka wasu maganganu wanda kai ka san wannan magana, shi ma mai faɗin magana ya san ba haka ba ne. Babu wani abu yanzu a ƙa'ida bai kamata ma a ba 'yan ɗariƙa kuɗi su raba ba. A ƙa'ida a yau ya kamata mu yi aiki da kuɗin da aka ba mu ne kawai, ba maganar a raba kuɗi ba ne. Ya kamata mu duba ya makarantun mu suke, kuma kuɗi ba a rena shi. Billahi lazim miliyan 2 sai ta tada makarantar fitiyanin nan da kake gani, sai ta tashe ta yanzu ka ga makaranta karatu ya dawo sabo, amma ba za a yi ba, sai dai a raba, kuma raban a wulaƙanci. Ni dai na faɗa kuma na gode Allah, ba da'awa nake ba, wallahi ba na jin yunwa, ba na jin yunwa, kuma ba na tsiraici, kuma na gode Allah ba na maula. Duk abin da kaga ina faɗa in ranka ya ɓaci ka bi duk masu kuɗin Kaduna da Najeriya kaf, ka je ka ziga su. Dama ni ba na zuwa gidan kowa, balle ka ce ka su ƙara zuwa wurina in suna zuwa ɗin. Idan kuɗi zai kashe mutum kuma komin ƙaunar da yake mu ba ka taɓa haɗuwa da ni a gidan shi ba. In ka gani a gidan shi mutuwa ko haihuwa, kuma ba zan zauna ana bambaɗanci a gabansa ba, kuma ba dan na isa ba, haka Allah ya yi kawai. Saboda haka wannan maganar da muke faɗi ya kamata 'yan uwa 'yan ɗariƙa matasa ku gane me yake tafiya, don gaskiya ba ku fahimci me yake tafiya ba, ba ku fahimci abin da yake tafiya ba, ma ku kaɗai ba, da yawa matasanmu na ɗariƙa na Najeriya wallahi ba su fahimci me yake tafiya ba. Magana ta ƙarshe shine ku sani babu wani mai tausayin ku. Wallahi kar ku sa rai cewa wai akwai wani abu da zai gudana. Duk abin da ka gani suna yi na tarurruka ko kowa so ke gina kanshi kawai, amma ba ku a cikin lissafi ko tsarin su ba ku ciki. Masallatan ku bai cikin tsarin su, makarantun ku bai cikin tsarin su, maganan wai ku yi karatu kai bari in faɗi wata magana. Akwai wanda yake gaya ni, ya ce wannan magana ɗan izala yake gaya masa. An ba su ne ake cewa takardan menene samun aiki, ofa ne ko menene? Ofa. An ba su guda biyar biyar, aka ba su, aka ba su yan ɗarikan biyar, aka ba su ma yan izalan guda biyar. Wallahi kamun ma a kawo sun riga sun tsara waɗanda za su ba, sai bai kai ba, sai suka yi mitin. Ɗan izala yake gaya wa ɗan ɗariƙa, shi kuma ke gaya da suka yi mitin sai suka ce suwa aka ba ɓangaren yan ɗariƙa, aka faɗi su, suka ce a bi su a siya. Kuma wallahi aka bi su aka siya ɗin, aka bi su suka saida suka dawo yan izala da suka ba mutanen su suka wuce. Za ka gana taro, ka gana ta maɗin inyas inyas, kai kake inyas, su ba inyas ba ne, dala ne a zuciyarsu, zancen banza kawai ake. Wannan karatun nan da nake a yanzu in mun gama ku yaɗa shi ya kai kunnen kowa, kar ku rage, ku kai kunnen kowa. Idan mai ji in bai gane ba ku faɗi suna ku ce Shehu Mansur ne yake magana. Idan magana ba ta daɗi ba a ɗauki kowane irin mataki, ba komai. Wallahi ba zan taɓa yin wannan zalunci. Duk wani magana hakika da kake a cewa yan hakika ƙarya suke wallahi. Na faɗa na ce da gaskiya a yi mitin, duk aibin da aka san ana yi na hakika da ake faɗi a tona shi kar a rage. Ba wai yanzu ba, duk abin da aka taɓa faɗi shekaru 20 har zuwa yau, abin da ake tunanin ake ta yaɗa wa mutane a fallasa shi kuma a kira mu a nuna wa mutane ina yake. Kuma duk abin da ake faɗi din a kira waɗanda aka yi abin da su a tabbatar da shi. Wani dabara ce kawai ake muku, saboda irin wannan kalmomin ake tsoro kada a furta su, gara su yi wa kansu kariya da wannan kasafin, su dinga jingina wasu maganganu. Wasu tare aka yi rayuwa da su, ba abin da ba sani ba kanmu. Waɗansu ma ba muna alfahari ba ne, billahi lazim sun samu shirya ne saboda mu da zama da mu suka san martabar ɗariƙa suka biyu, sun san darajar Shehu Tijjani dan mu, sun san darajar Shehu Ibrahim dan mu. Amma da su ake haɗa kai suke faɗin wasu maganganun da ba a taɓa halittar su ba. Allah bai halicci abin ba, amma su sun halicce shi. Saboda haka ina faɗa a yau da mutanen da ke Kaduna da waɗanda suke wajen Najeriya, duk abin da ka taɓa ji an faɗa na haƙiƙa cewa an yi don Allah don annabi kar a rage, A zo, amma abin da muke neman alfarma ɗaya, a kira mu, a kira duk wani babba, a fallasa, a karanta su gaba ɗaya. Ana kaza a gidajenku, ana kaza a gidajenku, ga shaidu, ga waɗanda ake yin abin da su, a kawo su. Ko mu kaɗai muke da iyalanmu? A kawo duka, kar a rage komai. Daga rannan ne za ka san cewa lallai akwai abin da aka ɓoye wanda kai baka san shi ba. Akwai abin da ake tsoro. Rayuwar mu kaf tsoronta ake ji, saboda in ta yi tsawo wannan abin da kake yi wallahi sai an rusa shi. Yadda ka ga kowace matasa suna samun ci gaba a rayuwarsu, rayuwar matasan ɗarikar Tijjani wallahi sai sun samu ci gaba. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan magana kaka ɗauka yau ne aka samu fahimta. An yi abubuwa da yawa tun da ake abuwa. Ka taɓa ji wani ya zo ya ce wai wannan maganganun da ake yi, don Allah a kira waɗanda ake magana a kansu, a kira waɗanda suke faɗin magana, a zauna a kawo maganganun? Ka taɓa ji? Sai dai kawai a yi ta yi, a yi ta yi. Waɗannan in suka gama zaluncin suka wuce, sai wasu ma su zo su ma su yi nasu, waɗannan su zo su yi shirin su ma su gama su wuce. Ba wani mukaddami da zai magana. Saboda haka kwanan nan ma akwai wani abu da ya faru wanda ban so in faɗe shi ba, amma ya kamata tun da magana ta riga ta fito, ba ni na shirya zan wannan maganganun ba, amma na ga suna ta fitowa, bari in fito da wasu ma. Mun je wurin maulidi kafin azumi a nan Rigasa, kawai sai aka kira na waya. Ina ɗaukan waya sai aka ce wai daga gidan gwamnati ne ake kira, saboda haka za a neme ku nan da kwana 3 a bisa wani zargi da ake cewa kuna koyar da matasa ta'addanci, kuna koya matasa ta'addanci, saboda haka almajiran ku za su zama barazana ga gwamnati. Sai ne dariya. Shi a kake dariya? Na cewa wannan magana ko shugaban kasa ne kira ni dariya ne. Saboda ne, saboda ɗayan biyu, ko dai gwamnatin Najeriya ko ta Kaduna wawuyar gwamnati ce sha-sha-sha. Me yasa za ta zama wawuya sha-sha-sha? Saboda ba ta san me yake faruwa ma cikin garin ta ba. Ai na ɗauka gwamnati ba abin da ke boyuwa mata, tana bin kowa in tana kallon abin da ke yanzu shikenan, wato ba ta san ma me muke yi ba, sai wasu malamai sun je sun bata labari. Malaman da suke da wasu takun saka da su ne za su je su gaya mata abin da muke, alhali duk abin da muke a waje muke yi, ita bata ma sani ba kenan. Ai babu wawa sakarai sha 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 soko su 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 kamar shugaban da bai san me jama'a shi suke ciki ba, sai wani ya zo ya bashi labari. Na ce to na farko kenan. Na biyu kuma in ma dai ba wawaye ba ne, ba shashashai ba ne, amma azzalimai ne. Shine watakila sun san komai, duk abin da muke sun sani, amma sun raina shekarunmu da gatanmu, ba mu da gata, ba wasu mutane da suka tsaya mana, bari a kira mu a zalunce mu. Na uku kuma watakila gwamnatin yar izala ce. Muna yada dalika, muna janyo hankalin matasa akan su yi zikiri, su yi wa annabi salati, su so Shehu da shi Ibrahim, ita kuma ba ta so, shine za a yi mana wannan. Sai ya ce malam ba ko ɗaya. Na ce me yasa? Ya ce wannan maganar da ka faɗa sai da aka tabbatar da ita kafin ka kira ka. Bayan an kawo wannan ƙaran mun bi duka, ya ce kwanan nan malam ka je Ghana, har abin da kai a can gashi nan a nan muna da shi. Ya ce ba abin da ba mu sani ba, mu kanmu bayan an tafi sai da aka tattauna dan ba mu taɓa jin wa'azi an kira sunan gwamnati ba, ba mu taɓa ji an zagi wani malami ba, kuma mun san duk shigenka da ficenka da duk abin da ake yi. Amma abin mamaki malamai suka kawo wannan magana, kuma malaman fa ba yan izala ba ne, yan ɗariƙa ne. Kwanan nan ba wanda bai sa abin da ya same mu ba. Wallahi tallahi yan izala sun yi baƙin ciki, sun yi damuwa, amma yan ɗariƙa han daɗi suke ji. Tun da wannan abin ya faru babu wani jami'in gwamnati ɗaya da ya mana jaje. Kuma banzaci a cikin duk malaman nan da suke wannan hayaniyar da jayayya da banzaci akwai mai maktabar da ta tara asirin Shehu Tijjani da kayan su ko Shehu Ibrahim kamar ni ba. Wallahi ba zata ba. Amma suke murna, suke jin daɗi. Kuma har suke iya ɗaukar kafarsu su je gidan gwamnati su faɗi wannan magana. Kuma har suke iya yin tarurruka su kira gwamnatin. Kana tunanin yan izala wani mutumin su wanda yake yaɗa manufar Malam Abubakar Gumi ko yake yaɗa manufar izala, masifa za ta iya samun shi, ko a ce wani abu ya same shi irin wannan, ba su sanar da gwamnati ba? Amma mu ba wai a sanar ba, bari ma a je a yi sharri. Maulidi muke, kowa ya san maulidin da muke.
Su mukaddaman da su malaman da suke ta wannan hayaniyar, akwai wanda yake shirya wani taro ya kira jama'ar da suke halarta cikin gari kamar yadda muke. Mun taɓa faɗin wannan maganar? Ta kama yau mu faɗi. Sai mutum ya koma gefe da yan tsirarin almajiran sai yana suka, yana zage-zagen banza, alhali in an zo fagen daga abin da za mu aiwatar ba zai iya ba ko zai mutu. Me yasa? Ko a abin ya riga ya ƙare ne a matsayin shekaru ko nasara ko daraja? In wannan ne shi kenan mun ji, amma aiki ne wallahi tallahi ko me za ka yi in mun fito mun tsaya dole ka sallama ko ka ki Allah. Ban taba zuwa wuri na ce ubana kaza ne ko kakana kaza ko ni kaza, a'a, Shehu Tijani, Shehu Ibrahim manzan Allah. Amma a haka ne wai har za a ce wai waɗannan takardu ko littattafai kayan shi Ibrahim ne da Shehu Tijani. Ƙarshe sai wasu su ce ai su aka taɓa abin ya faru, waɗansu za su ce kai akwai maganar da ina jin kunyar in faɗe ta, amma zan faɗe ta. Sallah na je na yi a masallacin Maulana Shaƙa Usman Bauchi, saboda yanzu gidan da na kama haya yana kusa da wurin. Sai na je ne sallah, su kuma yan ɗarika duk inda so gama daɗi suke ji. In ka ga mutum bai jin daɗi, mukaddamai ne, ya ga almajiransa suna ƙaunar mu, sai ya fara kazafi da sharri, fara ambato hakika hakika saboda wani dalilin shi. Da muka zo sai suka yi murna, suka kawo mu inda muƙaddami mai buɗe wazifa, aka yi wazifa aka gama aka ce ni addu'a, muka yi addu'a, aka zo za a yi sallah, suka ce ai mu ne za mu yi sallah. A'a, suka ce muka shiga aka yi sallah. Ashe bayan mun tafi sai muhawara maganganu kuma. Saboda me za a yi sallah? Saboda yan hakika ne. Me dalilin hakika? Ai wai ana menene? Wa ana kamfin mata a gida. Ni ban san me ma'anar kamfin ba sai da na tambayi wanda ya gaya mu. Me kenan da ya gaya mu ne mamaki. Na ce yan dariƙa ne suka faɗi wannan? Na ce to amma a haka matanmu suke girmama mu fiye da matansu, ‘ya'yanmu suke ganin kiman mu fiye da ‘ya'yansu, maƙwabtanmu ‘yan iza, duk ban taɓa zama a inda ba ‘yan izala ba ne, amma ‘yan izala suke ƙaunar mu muke. Ka duba tsakanin izala da ɗariƙa ba zaman lafiya, amma duk inda muka zauna sai kaga ɗan izalan wurin muna gaisuwar mutunci da shi. Ba inda za mu je mu zauna kaga ɗan izala ba ma shiri da shi, ba ma ba. Kuma ya san mu ‘yan ɗariƙa ne, kuma yana kallon shige da fitan mu, kuma yana shigo har cikin gidajen mu. Yanzu nan inda wannan abin ya faru, makwabcin mu ana kiran shi Malam Abubakar, har umarni ba ƴaƴansa sun ka shigo su yi sallah, amma makwab ƴan uwan mu ƴan ɗariƙa waɗanda in za su wuce gidajen mu ma juya suke saboda kiyayya ba za su iya kallon gidajen ba, su ke faɗin wai ana kamfin mata a cikin gida. Wannan maganganun ban taɓa faɗin su ba, amma ya kama in faɗe su. Abin da zai baka mamaki, akwai mukaddamai da zaka ga suna nuna kamar amma idan an zo da magana suna yadda wallahi, kuma wallahi sun san mu fiye da masu kawo musu labari, sun san komai na gidajenmu, har ma in sun shigo inda zai yiwu da a ce suna da, in ba dan wani tunanin su ba, ya kamata su kalli su ga in za a yi a ina za mu yi, akan Jawahirul Ma'ani ko akan Kashful Ilbas. Tun da abin ne faru, duk wanda ya shiga in ma ce wallahi ina shiga warkar Jawahirul Ma'ani na fara gani, wani ce wallahi warkar Kashful Ilbas na fara gani, dukkan kayan Shehu Jan da shi Ibrahim. Na ce to alhamdulillah ka tabbatar dai ba kayana ba ne ya ƙone ko ba wani abu nawa, ba wata wasikar ubana a ciki da ka gani ko wani abu nasu da ka shiga wani abu na Shehu Tijjani ko Shehu Ibrahim za ka. Amma a haka yan ɗarika suke jin daɗi, yan izala suke baƙin ciki suna damuwa. In zargi ne akwai wanda ya kai ɗin izala zargin ɗan ɗarika, amma mu zauna da yan izala shekara 3, shekara 5, shekara 10 suna faɗin alkhairi, sai ɗan ɗarika ne zai faɗi sharri. A ba ku gane karatun ba ne. Wannan abin da na furta muku ai wallahi shine hujjarsu. Amma in ba haka ba to yau na faɗa, kar su rage komai. Duk abin da suke ji wani ya taɓa gaya musu suna gani kamar wani abu ne, a kira mu kai a je kotu, a kira shi a kira mu, a ta kar a rage komai a faɗe shi, a ranar duniya za ta san me aka yi. Amma a dinga yin wani abu haka wani a kira a zo a zauna. Majalisanmu tun na shekara 20 har yau yana nan. Ya kamata a je a ga me muke koya matasa. Gidajenmu muka yi tafiya ne wata, wani mukaddami ne ke barin gidajen, wani mukaddami ne ke buɗe gidansa kamar yadda gidajen mu yake a buɗe, waye shi? A faɗe shi. Wanda duk wanda ya ga dama zai faɗa cikin gidan. Amma masu zuwa gidan ba su ga wannan ba, sai wanda bai zuwa yana bakin kasuwan bacci.
Kawai shi kenan dan Tudun Wada kawai yana zaman majalisa da dandali shine zai ba da labari. Saboda haka wannan maganan haka take. Wallahi ba mai tausayin ku. Bukatar su kawai su yi harkokinsu tare taren su su samu yan kuɗaɗen su su raba, su canza motoci, su gina gidaje. Amma ba wani maganan matasan ɗari a cikin lissafinsu. Ba maganan matasan ɗari a cikin lissafinsu. Kai hatta wannan tarurrukan da ake duka na maulidan nan, an gaya maka wani maulidin Shehu Tijjani ake nufi ko Shehu Ibrahim? Dan ba a faɗa? Su faɗa su zo su ɗauki Alkur'ani su rantse Shehu Ibrahim suke wa. Zancen banza, zancen wofi. Saboda haka daga yau ba magana daga kafa. Duk mutumin da yake ji ya kai ko ya isa, bismillah. Maganan mutunci Shehu Tijjani ne mutuncin Shehu Ibrahim ne mutunci. In an kau da su bismillah. In har wani yana tunani cewa wai shi yana da wani abu wanda yake gani wai zai iya wani, na rantse da Allah duk mutumin da gana ɗaga mai kafa Shehu Tijjani hango ko Shehu Ibrahim. In ka kau da su ko wallahi zan kifar da kai kiftar ido kamar an kara ba. Baka sani ba. Saboda haka wannan maganar na ku yaɗa ta ku kai wa kowa. Duk wani muƙaddami da ya kwana a Kaduna ya tashi ku kai masa. Da wani malamai da kuke ganin suke gayyatuwa su kai su gidajen TV, gidajen rediyo, billahi allazi la ilaha illa huwa, abinci suke nema da malaman, ba Allah suke nufi ba. Ƙaryar banza, ƙaryar wofi. Da wani tarurruka da kaga suna yi a kira gwamnati a ce wai za a taimaki ɗariƙa. Wace ɗariƙa suke taimako? Ku gaya min makarantar ƙwara ɗaya ƙwaƙwara a Kaduna wanda ake koyar da larabci da turanci. Ina take? Ina masallaci ƙwaya ɗaya ƙwaƙwara wanda mutum zai shiga yana ibada cikin huduri da kwanciyar hankali? Masallatan su ban ana sallah, in liman ya ce Allahu akbar, lada ya ce Allahu akbar, sai ka ji yara sun Allahu akbar, sannan na waje ji. Shine irin masallatan su. Ka je ka kalli masallatan yan izala haka su. Kuma kullum ana magana cewa yan izala ana ba su kuɗi. Dukkan hanyoyin da yan izalan suke bi yanzu ba gashi ba shi mu ma muke bi. To me yasa an karɓi kuɗin ba za a aiki ba? Ina gaya muku wannan maganar ku gane, kuma kuna gani kamar in ba ma nan za ku gani wannan abun ba ya tsayawa zai ba. Duk mutumin da ya shiga ya ɗanɗana daɗin kuɗi to ba abin da ya dame shi da maganar matasa, kawai a je a samu araba kawai. Kuma ita kanta gwamnatin wawaye take kallon mu, wallahi tallahi, saboda a ƙa'idar neman kuɗi ba haka ake yin shi ba, da sakarci da hauka. Kuna da mabiya, kuna da matasa, amma ba su cikin lissafin ku, haka ake. Kuma duk da ake ta wani maganganun hakika ko ake ta maganganun kaza, a gaya mana muƙaddamai nawa ne ake zuwa gidajensu a je a tadda su sun zauna an da'ira an buɗe littafi ana kamar yadda mu muke yi. Mutum nawa suke yi? Sai zancen banza, zancen wofi. To bismillah, garinmu ne nan aka haife mu ma. Duk mutumin da ya ji wannan magana ya ji cewa maganan ba ta wannan magana na yi ta ne a fuskar nasiha ba. Ba na kiyayya da kowa, ba na rigima da kowa, amma magana ta kai dole yanzu sai an faɗe ta. Idan ka ji ta ba ta yi ma daɗi ba, dan Allah bismillah, ka yi motsin da kaga kai za ka iya yi, ka yi motsin da kake. Dama ba suna faɗi cewa wai duk abubuwan da yake faruwa nan wai su ne ko? Saboda muna faɗa ce a taimaki almajiran Shehu Tijjani, a daina zalunta su, almajiran Shehu Ibrahim a tallafa musu, a daina karɓan kuɗi da sunan ɗarika ko da sunan Shehu Ibrahim ko da sunan maulidi, ko ba haka ake ba? Wai wacce ƙungiya muka shiga, gidan wa muka je muka yi maula, amma ya aka yi muke maulidin da suka kasa yi? Wa muka roƙa? Da roƙon da maular da ha'incin da yaudar, amma har yau an kasa. Me yasa? So wannan magana maganganu ne ɓoye, saboda su ba sa iya ɓoye magana. Mun kun rabe za su ringa yaɗa maganganun ƙarya. Kullum muna dannewa muna yau Allah ya fito da abin duka. Ku je ku gaya musu duk mutumin da yake faɗin wata magana, dan Allah a daina yin maganganun a waje, a kira a zauna, a faɗi wai menene aka yi na hakika, kuma abin da ake aikatawa ina su waɗanda ake aikatawa da su ko ba kowa, ina suke, ina shaidu. Kar a rage kuma kar a ɓoye. In ka an ce a bar magana ƙarya ne, munafunci ne. Mu da ake zan mun ce kar a ɓoye, kar a bar magana kuma a zo a yi zancen banza, zancen wofi. Ya rabbi, ya rabbu, ya rabbahu, ya samadu, fa kun muqisan lana ya wahidul ahad, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu. Kai wannan magana da nake a cikin su mutum nan suke tafsirin alqur'ani, ba shi suke ana hana karatu ba. Don Allah duk malamin da ka sani a cikin Kaduna ka je shi aka roƙa Allah Shehu Mansur fa yayi zafi, ya ce da Allah irin karatuttukan da yake ku dinga yi.
Baya karatu, ya hana ai karatu, amma yana aiwatar da karatu, har karatun yana barin Najeriya yana tafiya wata ƙasa ana amfani. Kuma ku yi maganan banza kan a dinga mai da mutane wawaye. Kullum aikin mu kenan ɗariƙan nan, ba mu da lokaci kai a zauna ma a yi fira, wallahi tallahi ba wannan lokaci. Amma a cikin wannan rashin lokacin da ake wannan aikin banzan da suke faɗi, su suke da irin wannan lokutan da suke da shi. Kullum in ba bincike ake ba, wani abu ake yi, ana so a binciko abin da ƴan uwa za su amfana da shi, amma a hakan kullum suke wannan magana. Saboda haka a gaya musu, alhamdulillah mun gode Allah, abin da Allah ya sanar da mu kullum muna zama da almajirai muna yi, su ma don Allah su dinga yi. Kuma ana magana cewa ba karatu, makarantu ne muke da su a yanzu? Su makarantu ne suke da su? Gwamnati bata san mu ba. In ana zuwa gidan gwamnati karɓan kuɗaɗen da suke karɓa ba ma cikin lissafi, amma da kuɗaɗen mu na cefane da muke ciccirewa a ciki muke yin wannan aikin da muke, har muna da makarantu, har ana haddan alkur'ani a ciki. Su da suke karɓan kuɗaɗen da suke da shi? Mun yi walima ba ɗaya ba ba biyu ba, an ji an ga yaran da suka haddace alkur'ani, amma ba tallafi, ba mai taimakon mu. Ko maulidin da muke yi, ya kamata gwamnati a matsayin jama'ar da ke taruwa a wani za ta ce ba ta san wani taron ba ne? Me take ba mu? Wa ake turo mana wakili? Amma mun taɓa yin magana? Sai mutanen da za su yi maulidi ka ga mutum 100 ko mutum 50 su za su je gwamnati ta ba su gudunmawa. Mu kuwa har daga wata ƙasa ana shigowa, ƙasashe ma ake shigowa cikin gari. Amma a hakan babu tallafin, ba komai, kuma ba za a yi shiru ba sai kasafi da sharri. Saboda haka matasa ku gane ana yaƙar ku ne kawai a kaikaici. Duk wani taro da za ku ji an ce wai za a yi taro wai maulidi ko maulidin annabi ko maulidin Shehu Tijjani ko maulidin Shehu Ibrahim, na haska muku daga yau kusa ido ku gani. Dan annabin za a yi ko Shehu Tijjani ko Shehu Ibrahim, ka kalla ka gani bayan an gama ka ga yadda za ka ga suna caccanza motoci. Kuma ka kalli irin rikicin da za ka ga yana shiga tsakaninsu, wani ya ja kaza ba a bani ba, wani an bashi kaza ba a bani ba. Me haka? Wannan ba zalunci ba ne? Kuma wanda suke da wannan ne har suke da baki dan an yi shiru? To shikenan, ko a gyara ko kuma mu ci gaba. Ya rabbi ya rabbi ya rabbahu ya samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahad, ya barru ya witru ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, ajis ubaydan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabi'a lahu haqqan wala nidu, anta al-qiyas li kulli khaifin wajal, ya rabbu ya haqq ya man la lahu diddu, farrij لأمة خير الخلق غمهم ولا يناله نسب ولا حسد, بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد الطاهر الأنصاري يا أحمد, صل وسلم على خير الورى بجلد محمد آل أصحابه سند. Kuma a ƙarshe ina so in faɗa da wanda suke nan da wanda suke ji da wanda suke kallo a yanzu, na rantse da girman Allah ba na tsoron ɓata da kowane irin mutum. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba na tsoron ɓata da kowane irin mutum. Duk mutumin da ya ga ya gaji da ma bismillah. Mafi yawancin mutanen da ake mu'amala da su, ni in ka kalli ban da wani buƙata a wurinka. Duk in ka ga na je wurin manzo Allah na kalla ko Shehu Tijjani ko Shehu Ibrahim, amma ni ban da wani interest, ban da wani buƙata wai wanda wai ina ce wurin ka zan same shi. A soyayya nake so a yi ta Allah kawai. So idan abin ya ci ya ƙi ci ya ƙi cinyewa ko za ka yi mamaki. Babu abin da ya dame ni. Ba wani mahaluki mutum ɗaya wanda nake shakkan wayar rabuwa da shi, saboda ni ban taɓa jingina da wani ba, mu'amala nake kawai dan Allah. So abubuwa da yawa ya faru wanda in akwai hankali za a gane wani mutum ne aka taɓa rabuwa da shi wani abu ya canza. Waye shi? Mafi yawancin mutanen da ake mu'amala da su, wa yake amfana da su? Mu muke amfana ko su suke amfana? Zancen banza.